Hudu, wadda dalili na huɗu shine dalilul wujub, ko kuma ka ce dalilin zarura wal wujub. Me ake nufi da dalilin zarura wal wujub? Wadda kafin mu shiga muna iya ishara zuwa ga ahammiyan wannan dalilin akan sauran dalilai. Malamai suna bayanin cewa dalilin da za mu shige shi yanzu na huɗu, wadda shine dalilin zarura wal wujub, dalili ne yana cikin mafiya girma, yana cikin manya-manyan dalilai da ake kafa hujja da su akan samuwan Allah Maɗaukakin sarki. Wadda shi yasa za mu ga irin malamai irin waɗannan, kamar misalin za mu ga Alfarabi, sanannen malami ne, wazaninsa kuma ilmi bayyananne ne. Sadrul Muta'allihin sanannen malami ne mai makarantar Hikmatul Muta'aliya kenan, wanda ya zama mutawassiti bainal ishraqi wal masha, sanannen malami ne, wazaninsa wadih. Waɗannan. Sannan in ka tafi zaka ga cewa kana da Khawaja Nasiruddin Tusi, kana da Muhaqqiq Tusi, kana da wane? Kana da Shahidul Mutahhari. Wannan ka juz'i ne daga cikin waɗanda muka iya ambata, suna da yawa malaman da suka yi ishara zuwa ga ahammiyan wannan mas'ala ɗin, wadda in mutum ya koma littattafansu, ta'liq akan Nihayatul Hikma da kuma abin da ya shafi sharhin manzuma da kuma abin da ya shafi littafin Shahidul Mutahhari na falsafa, mutum zai ga wannan hakika ɗin. Wanda zai ga suna bayanin cewa wannan burhani ɗin yana cikin manyan barahin ɗin da ake amfani da su domin kafa hujja akan samuwan Allah Maɗaukakin sarki. Sannan wannan burhanin da za mu bayyana a yanzu, tabbatuwansa ba shi da buƙatan fi rutbatin sabiqa ka yi ibtalin dauruwar tasalsul. Ma'ana, tunda ba za mu ga daga cikin dalilan da muka yi amfani da su, dalilai, akwai dalilan da suke buƙatan kafin tabbatuwansu dole ka yi ibtalin daur da tasalsul, daga baya sai zama cewa sun tabbata. Amma yayin da muka zo muka samu wani dalili wanda shi a tabbatuwansa ba shi da buƙatan ibtalin dauruwar tasalsul, yana da miza wannan dalilin akan sauran dalilai. Shi yasa suka sanya shi a cikin manya-manyan dalilan da ake amfani da shi domin tabbatar da samuwan Allah Maɗaukakin sarki. Wadda dalilin al-wujub, ad-darura wal wujub, dalili ne da ke cewa kamar haka. Ya jama'a, duk cikinmu ba wanda yake shakka akan samuwan halittu. Samammu ne mu, jayyid, sai mu ce. Shi kuma abun da yake samamme, matuƙar bai zama wajibi ba, to ba zai samu ba. Me ake nufi da wajibi a nan? Misali akan haka. Inda zai zama da cewa yanzu akwai wani abun da zai faru. Wannan abun da zai faru, faruwansa yana da sharaɗi. Kamar misali, mutum ya zama da cewa ya kammala makaranta, ma'ana yana da shaidan makaranta, ya kammala makaranta, ko a ce ya yi karatu. Yin karatun mutum yana da sharuɗa. Dole ne ya zama shi wannan mutumin yana raye. Na biyu, dole ne ya zama da cewa akwai malami. Dole ne ya zama da cewa akwai ilimin da za a karantar ɗin. Sannan dole ne ya zama malamin da ɗalibin sun haɗu. To sai zama da cewa an samu ilimi. Wa illa, inda za a rasa ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, ilimi ba zai samu ba. Don haka ba zai yi mutum ya zama da cewa ya yi karatu ba. Kenan in sharuɗan tabbatuwa da haƙaƙuwan abu ba su cika ba, ba zai samu ba. Kamar yadda za mu ga, yayin da aka ce mutum an haife shi ya koma, ma'ana ana haihuwan sai rasu. Yanzu akwai mai hankalin da zai zo ya ce, "Kai, wani ya yi karatu?" Za a tsaya ce wannan ya kamata a kai shi asibiti a duba lafiyansa. Mutumin da aka haife shi, yaron da aka haife shi yana zuwa ya koma, dan haka dole ya zama yana raye wanda zaka ce ya yi karatu. Sannan sai ya zama na cewa mutum bai je ko ina ba, ba kuma annabi ba ne ba ka ce ana masa wahayi. La, normal ne mutum bai je ko ina ba.
Sannan kuma yana zaune a gida. Zai sai zama na cewa mene kuma an ce kai wane babban malami. Kaga zai zama na cewa dama masu magana suna cewa malamin da bashi da malami to shi dan ne malamin sa. Zai to gini akan wannan, kaga kenan ba zai yiwu abu ya haƙƙaƙa ya tabbata ba tare da sharuɗansa sun tabbata ba. To in sharuɗan abu suka tabbata kuma ba dole ne abun ya tabbata. Jayyid. To sai mu dawo kan maganar mu. Ba ma shakka akan samuwan halitta. Halittu samammu ne, ga mu nan ba wanda yake shakka akan samuwan mu. Jayyid. To gini akan wannan sai mu ce tunda ba ka shakka akan samuwan halittu, to ai duk abun da yake samamme matuƙar samuwansa bai zama dole ba, ba zai samu ba. Bi ma'ana matuƙar sharuɗan samuwansa ba su cika ba, ba zai samu ba. Tambayan mu a nan shine, maganan mu a nan shine, abun da muke so mu bayyana a nan shine, to yayin da abu ya samu, kaga kenan kafin samuwansa sai da ya zama dole kafin ya samu. Ta yaya ya zama dole? Ta hanyar tabbatuwan sharuɗan wannan abun. Saboda da sharuɗansa ba su cika ba, ba su tabbatu ba, ta ina zai samu? Ba zai iya samu ba. Kaman wanda zai ce zai ƙona littafi ne ko takarda ba tare da wuta ba, ba tare da wani abun da zai samar da wannan zafin da zai kai ƙarfin da zai ƙona abu ba. Zai yiwu ba. Ba wani chemical kuma, ba a zuba komai ba, kawai littafi ya ƙone. Wani da ba zai yiwu. Saboda mene? Sharuɗan ba su cika ba. Abunda sharuɗan tabbatuwansa ba su cika ba, ba zai tabbata ba. In kuma sharuɗan suka cika, to dole ya tabbata. Sai mu ce kenan kafin samuwan halitta akwai lokacin da samuwanta, sai da samuwanta ya zama wajibi kafin ta samu. Bi ma'ana sai da sharuɗan samuwanta suka cika kafin ta samu. Wane ne ya cika sharuɗan samu? Dan haka za mu ga kenan a nan wannan dalilin zai tabbatar maka da cewa Allah Maɗaukakin sarki samamme ne. Bi ma'ana wanda ya samar da wannan halittan ya kai ta marhalan wajibcin samuwa har ta samu, shine dole akwai buƙatan wannan, wanda shine Allah Maɗaukakin sarki. Saboda da sharuɗa ba su cika ba, bi ma'ana bai zama dole ta samu ba, da ba za ta samu ba. Yadda za mu ga ɗabi'an mu a rayuwar mu na yau da kullum muna amfani da misali akan haka shine da mutum zai zama na cewa ya ɗauki bokitin ruwa ya ajiye a ƙarƙashin famfo. Yayin da ka ajiye bokitin ruwa a ƙarƙashin famfo, ruwa yana zuba, ya kusa cika, sai wani uzuri ya bijiro maka, wadda abun da ya rage ya cika wannan bokitin shine bai wuce minti 1 ba ko sakan 30 ya rage ya cika, sai ka bar wurin, ka je ka zauna a gida misali, sai ka manta ma da cewa ka ajiye ruwa a ƙarƙashin famfo, ka ajiye bokiti a ƙarƙashin famfo, ruwa na zuba. Sai daga baya sai ka tuna, sai ka kira ka tambaya, yaya labarin ka manta ka bar ruwa yana zuba, ka sa bokiti, ka manta wani abu ya shiga daga gida. Sai aka ce maka ai ruwan nan bai cika, bokitin nan bai cika ba, ruwan nan bai cika bokitin ba, bokitin bai cika ba. Zaka ce ba zai taɓa yiwuwa ba. Me yasa? Saboda yanzu ka riga ka san cewa abu matuƙar bai zama wajibi ba, ba zai samu ba. Wannan ka'ida ɗin. To a wannan muhalli ɗin ka san cewa me yasa ka ce ba zai taɓa yiwuwa ba? Saboda ka san cewa dukkan sharuɗan da zai sa bokitin nan ya cika da ruwa tun tsawon lokaci sun riga sun cika, don haka dole ya zama ya cika zuwa yanzu. Ba za ka taɓa yadda a ce maka minti 30 da ajiye bokiti a ƙarƙashin famfo saura kaɗan ya cika, ka bari minti 1, kai minti 30 ka manta ka bar ruwa na zuba, kuma a zo a ce ma bai cika ba. Ba za ka taɓa gamsuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda mene? Ka san cewa abu matuƙar sharuɗansa sun riga sun haƙƙaƙa dole ya tabbata. To kuma sharuɗan su ne mene? Bokitin nan na farko ba zuba yake yi ba, baya yoyo. Sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu, ka sa bokitin na ƙarƙashin famfon a seti yana zuba. Sharaɗi na biyu. Sannan ruwan nan ba a kashe wannan famfo ɗin ba. Sharaɗi na uku. Dole ba wata makawa duka waɗannan sharuɗa sun cika, ruwa na zuba, famfo lafiyansa ƙalau ba a kashe shi ba, bokiti lafiyansa ƙalau yana tare ruwa baya zuba ruwa, dole zuwa yanzu ya zama famfon nan, bokitin nan ya daɗe da cika yana mata zuba. Saboda mene? Sharuɗansa sun riga sun cika. Tunda ko sharuɗa suka cika dole ya samu, dole ya haƙƙaƙa. Ba wanda zai gamsar da kai cewa bokitin nan bai cika ba, ka yadda.
Kaga kenan gini akan wannan sai mu ce bokitin nan da kasa sharuɗan cikansa sun tabbata, da haka dole ya cika. Kaga kenan wannan ka'ida ce ta hankali cewa in dai sharuɗan abu suka cika, dole ya haƙƙaƙa. To sai mu dawo kan maganan halitta. Yanzu halitta kafin ta samu, ai tana buƙatan ita ma ya zama da cewa sharuɗan samuwanta sun haƙƙaƙa, ta yadda zai zama da cewa mene? An toshe dukkan ƙofofin rashi, an buɗe dukkan ƙofofin samuwanta. Ma'ana ta tashi daga mumkin ta koma marhalan wujub, amma za ta zama wujub ne, wajiba ce bil ghair. Ma'ana saboda Allah madaukakin sarki ko wanda zai halicci halitta, dole sai ya cika sharuɗan samuwan halitta da tsarin da aka tsara domin halitta ta samu, sai zama da cewa ta samu. Da sharuɗan samuwan halitta ba su cika ba, da ba zai yi ta samu ba. To tunda ko ta samu, kaga kenan akwai wanda ya sa hannu wurin cika sharuɗan samuwan halitta har ya zama na cewa ta samu. To kaga rashin hankali ne bayan kaga ta samu kuma ka ce ba wanda ya samar da ita. Saboda mene? Saboda ba zai taɓa yiwa ta samu ba inda ba wanda ya samar da ita, saboda ita ba ta da samuwa. Wa bittali wa bil hasali ma za mu ga cewa tana tsakiya ne, mumkina ce, bata shiga samuwa ba, bata shiga rashi ba. To tunda kaga ta shiga samuwa, yanzu samammiya ce, to akwai wanda ya rufe ƙofofin rashi, ya cika dukkan sharuɗan da zai sanya halitta ta samu har ya zama na cewa ta samu. To kaga ba hankali ka ce wancan wanda ya cika sharuɗan da zai sa halitta ta samu har ta samu, ga halittan kuma ka ce shi babu shi, ba zai yiwu ba. Don haka sai mu ce a taƙaice, duk wani abu matuƙar bai wajaba ba, to ba zai samu ba. To tun da ko halitta marhalan ta wuce marhalan da ta zama sai da ta zama wajibi aka cika sharuɗanta kenan kafin ta samu, to kaga kenan yanzu wanda ya samar da shi ba zai iya zama babu shi ba, wanda ya cika wannan sharuɗan ba zai iya zama babu shi ba, wanda ya rufe ƙofofin rashi ga halitta har ya mai da ita ɓangaren samuwa ba zai iya zama babu shi ba, wanda ya cire halitta daga tsakiya zuwa ga samuwa ba zai iya zama babu shi ba. Haka dole ne hankali ya hukunta cewa dole akwai Allah Maɗaukakin sarki. Saboda mene? Wannan da ya samar da halitta ɗin shi muke kira da Allah, shi muke bautawa. Da haka wannan shine Allah Maɗaukakin sarki. Dan haka dogaro da wannan dalilin da ma sauran dalilan da muka ambata a baya, na farko dalilul fitra, na biyu dalilul imkan da dukkan ɓangarorinsa, sannan dalilul ma'luliyya na uku kenan, sannan na huɗu muka ga dalilul zarura wal wujub, wanda shine dalili na huɗu. Duka waɗannan dalilan suna kai mu ne zuwa ga abu ɗaya, shine tabbas a hankalce ba yadda za a yi a ce babu Allah Maɗaukakin sarki, bal hankali yana hukunta dole ya zama akwai Allah Maɗaukakin sarki, duba zuwa ga halittun Allah Maɗaukakin sarki da sauran tafasil ɗin da suka gabata na bayani akan dalilan da za su tabbatar mana da Allah Maɗaukakin sarki, tun daga dalili na farko fitra har zuwa dalilin zarura wal wujub. Haka wannan shine a taƙaice bayani akan waɗannan dalilai.